Rundunar Sojin Najeriya ta ceto mutum 78 daga hannun 'yan ta'adda. Sojojin sun ce sun halaka 'yan ta'adda biyar a yayin ceto mata 35 da yara 43 a wani sumame da suka kai a wasu ƙauyuka da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Kazalika rundunar sojin Najeriya ta sanar da ceto mutum 78 ɗin ne waɗanda mayaƙan ISWAP suka yi garkuwa da su a Arewa maso gabashin Najeriya. Kazalika rundunar ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, inda ta ce dakarunta na runduna ta bakwai ne suka yi wannan aikin. Kazalika sojojin sun ce daga cikin mutum 78 da suka ceto an samu mata 35 da yara 43 a yayin wani sumame mai ƙarfi da aka kai a ranar 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 wanda sojojin yaƙi na rundunar suka kai. Sojojin sun yi nasarar fatattakan 'yan ta'adda a ƙauyuka shida da 'yan ta'adda suke riƙe da waɗanda suka yi garkuwa da su. A lokacin sumaman, sojojin sun yi musayar wuta da su inda har suka kashe 'yan ta'adda shida. Jajirtattun sojojin su ma sun ceto mutum 78 waɗanda suka haɗa da mata 35 da yara 43 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, in ji sanarwar. Ƙauyuka da maɓoyar 'yan ta'adda da sojojin suka kai samamen sun haɗa da Nguru Soye da Sabon Gari da Mai Rammi 1 da Mai Rammi 2 da Bula Dalo da kuma Bula Dolo Extension. Haka kuma sojojin sun ce sauran wuraren da suka fatattaki 'yan ta'addan sun haɗa da Yammaci da Gargaji. Daga cikin abubuwan da aka samu daga hannun 'yan ta'addan akwai tuta da wayar salula mallakar wani ɗan ta'adda. Sanarwar ta kuma ce waɗanda aka ceto na hannun jami'an na sojoji inda za a yi bincike a kansu. Babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.